Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji Atiku Abubakar ya yi sokaci kan sace ɗaliban Neja da 'yan bindiga suka yi, inda ya buƙaci gwamnati ta ayyana dokar ta ɓace. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi tir da sace wasu ɗalibai da malamai a makarantar Katolika ta St. Mary a da ke jihar Neja. Atiku ya bayyana harin a matsayin abu mai matuƙar raɗaɗi, inda yake tambayar adadin rayukan ake jira su salwanta kafin gwamnati ta ɗauka cikakken mataki kan matsalar tsaro. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Juma'a, Atiku ya ce lokaci ya yi da gwamnati za ta ayyana dokar ta ɓace kan tsaro domin magance barazana da ta yi wa ƙasar katutu a shekaru da dama. Ɗan takarar shugaban ƙasar ya ce tsaro a makarantu ba abun wasa ba ne, domin hare-haren baya-bayan nan sun sake nuna rauni da ake fama da shi a arewa. Sanarwar ta Atiku ta ce lallai wannan abin takaici ne matuka, rayuka nawa ne za su salwanta kafin a ɗauki kwakwaran matakai? Lokaci bai kurewa gwamnati na ayyana dokar ta ɓace kan matsalar tsaro ba, ta kuma tunkari wannan barazana da dukkan karfinta. Tsohon gwamnan Kano, ɗan takarar jam'iyyar NNPP a zaɓen shugaban ƙasa na 2023, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ma ya yi sokaci kan faruwar lamarin. Ya bayyana sace ɗaliban a matsayin sabon al'amari cikin jerin hare-hare da suka daɗe suna addabar arewa, musamman yankunan karkara. Kwankwaso ya ce sake ɗaliban ya zama abin damuwa sosai, yana mai kira da a ɗauki matakai gaggawa domin kubtar da yaran cikin aminci. Sakon nashi a shafukan sada zumunta na X yana cewa ba a iya ceto ɗalibai ba, dole ne ƙasar nan ta ba da tsaron makarantu mafi kololuwan fifiko, domin makarantu ne babban ci gaban al'umma, kuma idan suka kasance cikin haɗari, makomar ƙasa na cikin haɗari. Rahoton jaridan Punch ya nuna cewa mahalar sun kusa makarantar ne da tsakar dare, inda suka yi awon gaba da ɗaliban da ma'aikatar zuwa wani wuri da ba a sani ba. Jami'an cocin Katolika da ke jihar sun tabbatar da harin, amma ba su tabbatar da adadin waɗanda aka sace ba saboda yanzu ana tattara bayanai. Gwamnatin jihar Neja ta yi ikirarin cewa makarantar tana gudanar da ayyukanta ne ba bisa ka'ida ba, domin tuni aka ba da umarni ta rufe ta saboda barazanar tsaro. A cewar gwamnatin jihar, wannan rashin bin ka'ida ne ya jefa ɗaliban makarantar cikin hatsari a lokacin da 'yan bindiga suka farmake su, kamar yadda aka rawaito. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.